Wannan labari ne akan wani tsohon mutumi wanda ake kiransa da suna Malam Usman. Ya kasance yana matuƙar son ya ga yayi arziki a rayuwarsa. Malam Usman ya kasance yana aikin gadi a wani katafaren gida. Mai gidan ya kasance shahararren ɗan siyasa ne wanda yake cike da tarin arziki da kuma tari-tari na kamfanonuwa. Amma a yayin da wannan shahararren mai kuɗin yake rayuwarsa, ko da yaushe Malam Usman yana gefe yana jin dama shi yake wannan rayuwa. Saboda Malam Usman ya yi matuƙar gajiya da rayuwar talaucin da yake ciki. Ya gaji da tsayawa da yake a bakin gate, ba shi da wani mafarki face ya gan shi yana ɗaya daga cikin shahararrun masu kuɗi ga kuma 'yan mata a gefensa. Yana so ya ga shi ake ba wa kulawa ba wai ya ba wani kulawa ba. A haka da ya ci gaba da rayuwa, wata rana ya yanke wani hukunci wanda ya canja masa rayuwarsa na har abada. Wajen shahararren mai kuɗin nan ya tafi domin ya roƙe shi ya nuna masa hanyar da zai yi arziki. Bayan ya gama faɗa mai a buƙatar da ta kawo shi, da farko ɗan siyasan nan dariya ya kama masa, ya kamar ba zai taimake shi ba. Amma bayan kwanaki sun wuce, kiran Malam Usman yayi ya ba shi wata takarda na amincewa zai nuna masa wani kasuwanci. Amma inda matsalan take, wannan kasuwancin ba wai gama garin kasuwanci ba ne, kasuwanci ne wanda sai an bi baƙar hanya tukuna zai bi. Wannan ɗan kasuwan faɗa wa Malam Usman yayi zai ba shi kuɗi ya buɗe wajen siyar da nama, kuma wajen zai shahara wanda Malam Usman shi zai zama na ɗaya a cikin wannan garin wajen siyar da nama. Amma inda matsalan take, naman da zai siyar ba wai naman rago ba ne ko na akuya ko kuma na kowace dabba. Naman da za a koma siyarwa a wajen naman mutane ne. Sannan shahararren mai kuɗin nan ya buɗe baki ya ce wa Malam Usman kar ya damu ya yi tunanin daga inda naman zai dinga zuwa. Ya ci gaba da faɗa mai yana da yaran da za su gudanar da komai. Kawai abin da Malam Usman zai yi shine idan an kawo masa naman ya gyara shi ya soya ya siyar wa mutane. Sannan kuɗaɗen da Malam Usman zai samu zai samu ninki 100 na abin da ake biyan sa na aikin gadi da yake. Da farko Malam Usman ya damu saboda ji yayi kamar bai yarda da abin da kunnuwansa suke faɗa masa ba. Amma daga ƙarshe wannan kuɗaɗen da aka mai magana da irin rayuwar da zai ta jin daɗi su ne suka dinga shigo mai ƙwaƙwalwa. Take ya fara tunanin irin motocin da zai siya da kuma matan da zai aura. Daga ƙarshe bayan Malam Usman ya gama tunanen-tunanensa, yadda yayi zai yi wannan aikin. Shi ko wannan shahararren mai kuɗin ya yi hakan ne ba wai don ya samu kuɗi ba, saboda kasancewarsa cikin siyasa, bokansa ya faɗa masa aka yi irin wannan sana'ar ɗaukakarsa ba za ta taɓa rugujewa ba. Malam Usman da idanuwansa suka rufe akan yadda zai biya kuɗi, shi aka ba wannan kwangilar. Haka kullum Malam Usman a matsayi yake ga an fara wannan sana'ar. Yana zaune a gefe yana ganin wannan mutumin yana shige da fice. Wani lokacin shi ma in ya zauna sai ya fara tunanin ni ma fa na kusa in fara irin wannan shiga. Yakan tunanin gashi ya sa kaya masu kyau, sannan gashi yana tuƙa manyan motoci, sannan ya dinga tunanin gashi a cikin manyan gidajen da ko da mana ake yi ba za su dinga zubar da ruwa ba. Sannan ya dinga mafarkin gashi ana mai aiki ba wai shi yake yi ba. Rashin godiya da Malam Usman bai samu ba, wannan shahararren mai kuɗin yana biyan sa sosai na gadin da yake mai. Amma inda matsalan take, Malam Usman ba shi da wadatar zuci. Shine dalilin da yasa yake ganin wannan kuɗaɗen da yake samu sun masa kaɗan. Kuɗin da yake samu a wajen sun isa su siya masa abinci, duk wasu buƙatu da suka zo masa, amma shi ba irin wannan rayuwar yake so ba. Gani yake wannan kuɗaɗen ba za su taɓa siya mai daraja ba, kuma ɗaukaka. Shine dalilin da yasa kullum in yana zaune a bakin gate ɗin nan ba abin da yake yi face burin shi ma ranarsa ta zo. Da ya ga an ɗauka kwanaki har yanzu mai kuɗin nan bai mai magana ba, haƙurin Malam Usman ne ya zo ƙarshe. Bayan ya je gidan mutumin nan yana tsaye a wajen da yake buɗe masa gate, yanke hukunci yayi. In yamma ta yi zai je ya same shi. Bai kamata a ce ya ci gaba da yin shiru ba, wataƙila ma ya manta da maganan da suka yi. Zai zo zai ƙara tambayansa. Bayan mai kuɗin nan ya fito, gaban Malam Usman ne yake waɗuwa, amma haka ya danne ya je ya same shi. Yana zuwa tsugunnawa yayi sannan ya samu ɗan siyasan nan yake mai magana. Gida Malam Usman ne ya buɗe baki ya ce, "Yallaɓai, na ƙara dawowa, kar dai a gaji da ni. Mun yi magana tun kwanakin baya, kuma na ji ka har yanzu shiru. Dan faɗa maka gaskiya, na gaji da kalar wannan rayuwar da nake. Na gaji da kasancewa a cikin talaucin da nake. Ina so ni ma na ga na zama kamar ka. Ina so na ga na yi kuɗi." Mai kuɗin nan jiyowa ya kalli Malam Usman. "Malam Usman, ka san maganar da kake yi kuwa? Kana tunanin kuɗi suna zakowa ne daga sama kamar ruwa? Ko kuma ka taɓa tunanin wanda yake gadi a bakin gate ya yi kuɗi?" Kawai sai ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya buɗe baki ya ce mai, "Kai mai gadi ne, wannan shine wajenka." Bayan ya gama faɗa mai maganganun, wannan maganganun ba su yi wa Malam Usman daɗi ba kwata-kwata. Ya tashi ya baro wajensa ya komo bakin gate. Daga nan ne inda Malam Usman ya karaya. Amma bayan kwanaki abubuwa ne suka canja. Malam Usman yana zaune da sassafe ya ji an kirawo shi. Shahararren mai kuɗin nan ne ya kira shi. Gaban Malam Usman ne ya waɗi yake tambayan kansa to me hakan yake nufi. Maza maza ya taso ya shigo cikin falonsa. Mai kuɗin nan ne ya buɗe baki ya ce masa, "Malam Usman, tun lokacin da muka yi maganan nan, na zauna na yi tunani akan buƙatar da ka kawo min. Ka ce kana so ka zama mai kuɗi ko? Kuma ka ce a shirye kake da ka yi komai. Har yanzu da gasken kake a shirye kake?" Cikin gaggawa Malam Usman ya buɗe baki ya ce, "Eh mai gida, shirye nake." "Yayi kyau, wannan maganar kasuwancin da muka yi ita yanzu za a fara. Wannan harkar siyar da naman ita ce za a fara.
Zan shirya maka komai. Kuma ita ce wadda za ta cika maka mafarkanka. Kuma kamar yadda na faɗa maka, ba naman dabbobi ba ne, naman mutane ne. Yarana za su ji da komai. A nan ma gaban Malam Usman ya waɗi sosai, amma ya danne saboda baya son mutumin nan ya gane. Abinda Malam Usman bai sani ba, wannan hanyar da ya ɗauka hanya ce wadda zai kashe rayuwarsa na har abada, saboda ba hanya ce mai ɓullewa ba. Amma dalilin san abin duniya, hakan ya rufe masa ido. Shahararren mai kuɗin nan ya sa an kama waje an gyara shi. Kafin rana ta fito, ya sa yaransa sun kawo wa Malam Usman naman nan. Sun kawo masa ne, amma kafataninsu ba wanda ya gane a ciki, saboda fuskokinsu duka a rufe suke. Da sun zo wajen ajiye mai naman suke, kawai su juya su tafiye su. Duk lokacin da suka zo suka ajiye mai naman nan, sai gabansa ya yi matuƙar waɗuwa, amma saboda idonsa ya rufe da kuɗin da zai samu, haka yake dannewa ya jure. Zuciyarsa tana faɗa masa ya haƙura da wannan sana'a, amma kuma ya ce shi ba gudu ba ja da baya. Maza maza yake yi ya gyara wannan naman domin ya fara siyarwa ba tare da wata jimawa ba. Wajen Malam Usman ya zama ba ka raba shi da mutane. Haka ne ya ci gaba da faruwa kullum kullum har ya zamana kaf a garin ba wani mai nama da ya kai na Malam Usman. Haka mutane suke cika domin zuwa a siya ba tare da sanin cewa wannan naman da suke siya ba na dabba ba ne. A yayin da kasuwancin Malam Usman ya ci gaba da haɓaka, ya samu tari tarin arziki sosai. Ya siya sababbin kaya, sababbin takalma, har da ƙaramin mota ya samu ya siya. A wannan karan ne lokaci na farko da ya fara jin cewa ya fara samun daraja a rayuwarsa. Amma kuma duk lokacin da ya gansa shi shi kaɗai, irin munanan abubuwan da yake aikatawa ne yake jin ba daɗi a cikin ransa, saboda ya riga da ya san wannan business ɗin da yake ba wai business ne mai ƙarewa ba. Shi ko shahararren mai kuɗin nan yana zaune yana ganin abin da yake gudana, saboda zaɓe ya ƙarato, yana son zai shiga cikin siyasa. A inda matsalan take, ramin ƙarya ƙurarre ne, dubunsu ce ba tare da wani jimawa ba ta cika. Wata rana ɗaya daga cikin masu gadin kasuwar nan shine ya fuskanci wani abu yana faruwa. Kusan kullum da sassafe kafin kowa ya fito kasuwa, ya ga wasu mutane da rufaffiyar fuska suna kawo wa Malam Usman nama. Ji yayi hankalinsa bai yarda da abin da ake aikatawa ba. Ba tare da wata wata ba, ya zo ya shigar da ƙara cikin police station. Bayan ya gama faɗa wa 'yan sandan nan abin da ya faru, ba su je a ranan ba, sai da suka daidaici lokacin da ake kawo naman tukunna suka dira. Zuwan su ke da wuya, Malam Usman da ya tabbatar da 'yan sanda ne su, ya yi matuƙar shiga cikin tashin hankali. Da 'yan sandan nan suka bincika, ganowa suka yi ba naman dabba ba ne, naman mutane ne. Da aka tambayi Malam Usman, kasa buɗe baki ya yi magana. Handcuff suka sa mai, suka tafi da shi ofis. A can ne da Malam Usman ya ji matsa, ya buɗe baki ya fara musu bayani. Cikin da na sani, ya fara faɗa musu, ya biye wa son zuciyarsa ne ya fara aikata wannan sana'ar. Sannan ya faɗa musu mai gidansa da ya tsaya mai. Bayan 'yan gari sun ji wannan labarin, ba su yi wata wata ba, kai tsaye gidan shahararren mai kuɗin nan suka nufa. Da suka je ba su same shi a gidan ba, ƙone kafatanin gidan suka yi, sannan suka haɗa da motocinsa suka ƙone su. Bayan an kai Malam Usman kotu, kotu ce ta yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai, sannan ta sa a kamo mata wannan shahararren mai kuɗin. Amma bayan 'yan sanda sun dira a ɗaya gidan nasa, nan ma ba su tarar da shi ba, sai samun raɗe-raɗin suka yi ya bar ƙasar, wasu kuma suka ce ya samu wani wajen ne ya ɓoye. Daga lokacin ne kotu ta bada umarnin duk lokacin da aka gan shi ya zama dole a kawo shi kotu ta yanke mai hukunci. Allah ya raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labari.